Da muhimmancin aure ne aka ce aka ai abin da ba a ma halatta ba aka halatta a yi ba. Shehu Halil ya ce wa halallahu ma hata nazarul farji ba, in ka zo aure ya halatta. To yanzu ka ba wa yaro wannan daman, me kake nufi? Abin sai a shiga wani wadi, an gani, ya ga fuskarta, ya ga tafin hannunta, ya taba, ya dan tsaya can gefe, ta buɗe farjin ya leƙa ya gani, eh, wannan zai yi. Amma malam, Allah ji kan malam, ya ce to sai bayan an ɗaura aure. A malam ne ya ce a halala ma hatta nazarul farji, ya ce a ba da al'agadi. Kulla aure, ma'ana sun tafi gidansu can kuma su je can su abin da za su yi halatta. Duk jaraba ka dai ka haƙura, tsakar dare ya ishe ka, farkon bayan isha an yi tarawihi, duk abin da mutum zai yi har zuwa ƙarfe 4, ƙarfe 4 da ai ya yi. Akwai wasu manyan bayan Allah wanda dan tsananin ƙarfin sha'awa, saboda tsananin ƙarfin sha'awa, suna ma bayan Allah ne, manya ne, yunwa bata dame su ba, sama da yunwa ko ƙishirwa ba, saboda tsananin samun ladan jima'i da bautar Ubangiji, ana shan ruwa, ana kiran sallah, sun kada mace sai bada. Sannan mutum yi wanka ya ɗan ci dabino, sannan a yi sallah.
To, kafin ma a ci.
To ai dama akwai manya daga cikin, sai mun zo tare, sai mun zo wannan tare. Saboda amma yanzu.